To kaji, al'ummar gari sun matsa akan cewa lalle lalle sai an gaya musu wanne mataki ya kamata a ce an ɗauka yanzu haka akan shahararren ɗan ta'addan nan da ya addabi ƙasa Najeriya, wato Bello Kacalla Turji. Duba da ganin cewa ana ta yaɗa labarai a dangane da cewa Bello Kacalla Turji ya rasu, sai dai kuma har yanzu ana hango waɗansu fayafayen bidiyo wanda suke tabbatar da cewa Bello Kacalla Turji yana raye. Sai dai kuma lallai babu shakka waɗansu daga cikin 'yan ta'addan sun ci gaba da aiwatar da ta'addanci a ƙasa Najeriya, wanda kuma so ake a ga bayan ta'addanci kamar yadda su kansu gwamnatin Najeriya suka yi alkawari. Idan mun tuna ba mu manta ba, kwanan bayan nan shi kansa shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa, tsohon gwamnan jihar Kano, wato da Injiniya Abdullahi Umar Ganduje, ya yi bayani a dangane da harkar ta'addanci, wanda ya tabbatar da cewa ba za a taɓa ɗaga wani ɗan ta'adda kafa ba a cikin ƙasar ta Najeriya. Yanzu aka fara ragargazar su. Dukkanin wani babba mai baki da kunu a wannan lokaci ya fito ya yi bayani, duba da yanayin yadda suke tunanin ganin cewa wai ai banza ta faɗi, kamar yadda ake cewa dama banza kuma ba ta rogo, idan ba a sha jira ba za a sha ɗan banzan shinge. A daidai wannan lokaci lalle babu shakka sojojin Najeriya suna ganin sun yi nasara akan Bello Turji. Sai dai kuma mu dama abin murnar mu ne da farin ciki, domin duk abin da aka ce ya samu na ɓangaren ci gaba ne a cikin ƙasar mu za mu so, musamman ɓangaren ta'addanci, abin da ya shafe mu kuma muke shan wahala a kai. To sai dai ba wannan ne abin da zai baka mamaki ba. Yanzu haka Malam Murtala Asada, shahararren malamin nan na jihar ta Sokoto, ya fito ya yi wani tonon silili a dangane da gwamnatin Najeriya tare kuma da su duka wayanda suke goyon bayan gwamnatin Najeriya da kuma jami'an tsaron da suka hada a cikin ƙasar ta Najeriya, yayin da ya gwangwaje su ya kuma ba su tsawon wa'adin wata ɗaya. Ya ce idan har ba a kamo Bello Turji da ransa ko kuma da a gawarsa ba, an nuna wa al'ummar Najeriya an ce wannan gawar Bello Turji ce ko kuma ga Bello Turji a hannu ba, to wallahi summa tallahi ya tabbatar da cewa ga baki ɗaya mulkin da ake yi a cikin ƙasar Najeriya na kama karya ne, babu wani wanda zai zaɓi, wanda ya fara daga kan shi kansa a mai kula da harkar tsaro, wanda yake bawa jami'an tsaro shawara, da kuma shugaban ƙasa akan harkar tsaro, da ministocin tsaron baki ɗaya, wato da shi kansa Bello Matawalle da kuma shi kansa Nuhu Ribadu da kuma waɗanda duk suke a manya-manya ne a cikin harkoki irin na tsaron, da kuma shi kansa shugaban sojojin Najeriya, wato dai Christopher Musa. Murtala Asada Sokoto bai ware kowanne a mutum ba da yake har da ma shi kansa shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu, gabaki ɗayansu ya haɗa ya musu jam'in kuɗin goro. Hakika wannan jam'in kuɗin goro da ya musu, za mu iya cewa to lalle babu shakka Murtala Asada babu wani tsoro a cikin ransa wanda ya ɗarsu koko kankani, ba da yanayin yadda bai raga wa shugabanni ba. Kuma dama Murtala Asada tuni mun san da cewa ya kuna baya tsoron kauri tun lokacin da ya fara tarko faɗa da shi kansu shahararren ɗan ta'addan nan Bello Turji. Ma mutane dai masu kallon abu a cikin daidai ɗinsa ba a baibai ba suna kallon Murtala Asada a daidai ba a juya ba, yanda suke mai tunani da kuma kallon cewa lalle Malam Murtala Asada duk waɗannan abubuwan da yake yi ba don komai yake yin su ba, inda kawai yana kishin talakawa ne da kuma al'ummar da ake kwashewa a cikin jihar Zamfara da kuma Katsina da Sokoto, saboda al'amarin duk ya fi shafar su. Sai dai babban abin murna, abin farin ciki da ya faru shine a lokacin da aka gwabza faɗa tsakanin Bello Turji da jami'an sojojin Najeriya, an samu kuɓutar da waɗansu mutane marasa adadi, wanda Murtala Asada ya ji daɗin hakan, ma ya ce gazawar sojojin Najeriya ce da wai har dan sun kori Bello Turji ya shiga cikin daji da za su zo suna ba da labari, sai ka ce sun yi wani abin kai. A tunaninsa wannan bai kai abin a riƙa ba da labari ba. Abin da za a ba da labari shine gagawar Bello Turji can a yashi a gefe, amma ba a ce gagawar Bello Turji a yashi a gefe ba, wai ana ƙoƙarin a ga an burge 'yan Najeriya. Ta yaya? Ba wani abu da za a yi a burge al'ummar Najeriya in bayan a kawo bayan a ƙarshen Bello Turji a cikin ƙasar ta Najeriya da dukkanin wani ɗan ta'adda wanda yake amsa suna a matsayin tutar Bello Turji. Sai dai fa ba wai Bello Turji kaɗai ne shugaban 'yan ta'adda ba, akwai ƙungiyoyin ta'addanci daban-daban. Sai dai Bello Turji shine wanda ya ƙaurin suna, kuma shine wanda yake fitowa yana bidiyo yana takama da ta'addancin da yake yi, haɗe da cewa ya girmi tunanin mai tunani a cikin jami'an tsaron sojojin Najeriya.
Da kuma su kansu shugabannin jami'an tsaro na Najeriya da kuma su kansu 'yan siyasa. Lai babu shakka Bello Turji ya saba kuri tare da cika bakin cewa babu wanda ya isa ya kawo ƙarshen sa dangane da harkar ta'addancin da yake kullawa ta yau da kullum a cikin ƙasar ta Najeriya. Akan wannan Bello Turji ya kafu, kuma da wannan yake takama, shi yasa ma har Murtala Asada yake ganin cewa babu wani wanda ya kamata a kawo ƙarshen sa in bayan shi kansa shu'umin shahararren ɗan ta'addan Bello Turji. Dai dama tuni in ka ji ana cewa fa wane ba banza ba, duk inda ka ji wane ya ansa sunansa wane, to fa lalle babu shakka ya kai a kira sa da wane ne. Wanda tuni waɗansu mutanen suke ganin Bello Turji akwai wasu abubuwa da yake na kauce hanya, shi yasa har yake samun saɓani tsakaninsa da sojojin Najeriya. Lokacin da suke neman sa ba za su gansa ba, ko kuma lokacin da suke tunkararsa da wani abu ba za su gansa ba. Amma a daidai wannan lokaci an fara tunanin cewa fa lalle lalle Bello Turji haƙansa ya kusa zama rijiyar babu ruwa, bi ma'ana dai ya haƙa ya samu ruwa, amma kuma ruwan yana kafewa kuma babu mai yasa a kusa. Duba da yanayin yadda a yanzu aka cin masa a gidan nasa da yake Zamfara, wanda aka tabbatar da cewa an ƙona makarantar da yake ajiye makamai da kuma kayan abinci, sannan an kwashi mutane masu tarin yawa waɗanda ya garkuwa da su, sannan an kashe manya-manyan kwamandojin Bello Kacalla Turji. Wannan ne tabbacin da aka samu ya kwantarwa da mutane hankali ƙwarai da gaske, ba da yanayin yadda Bello Turji ya kasance shi kaɗai ne wanda yanzu haka bakunan al'umma suke kira a cikin ƙasar ta Najeriya. Da an yi maganar ɗan ta'adda zaka ji an ce Bello Turji. Tunda Bello Turji aka sani, dole hankali akan Bello Turji zai karkata. To amma dai a halin yanzu fa lalle babu shakka akwai wasu abubuwa da dama waɗanda suke faruwa. Duba da wata sabuwar ƙungiya ita ma ta fito ta Malam Dogo Gide. Wato dai Dogo Gide shi ma ya fito wajen ganin cewa zai kare haƙƙin talakawa, kamar yadda yake ganin cewa ana garkuwa da su kuma ana cutar su, wanda ya ce shi yanzu faɗansa ma ya fara, duba da wata nasara da ya ci akan waɗansu 'yan Boko Haramun, ya ƙwaci waɗansu bindigu da shi da yaransa, wanda ya ce jihadi suke kuma kalmar Allah suke ɗaukakawa, kuma za su kawo ƙarshen dukkanin wani ɗan ta'adda. Nasarori sun fara zuwa wa al'ummar ƙasa Najeriya, musamman na yankin Zamfara da Sokoto da kuma Katsina, wanda wannan tabbaci da muka samu ya yi matuƙar faranta mana ya kuma daɗaɗa mana, saboda Dogo Gide dai an daɗe ana tunanin cewa ɗan ta'adda ne. Idan aka tashi jero sunayen ɗan ta'adda ko kuma kalanda irin ta 'yan ta'adda, za ka ga har da Dogo Gide, kuma shi ma babban ɗan ta'adda ake rubuto shi. To amma lalle wannan lokaci yana nema ya canja wannan ƙaddarar ta tunanin mutane, yadda yake nema ya canja tunanin mutanen ta ɓangaren sa masu tunani wanda yake na cewar shi ba ɗan ta'adda ba ne, ɗan neman ganin cewa ya kare haƙƙin al'umma ne na ƙasa Najeriya baki ɗaya da kuma duk waɗanda ake nema a kawo wa tsaiko a dangane da maganar tsaro. Babu shakka ya tabbatar da cewa a wannan lokaci shi mutum ne wanda zai nuna kishi tare da kawo ƙarshen dukkanin wasu ta'addanci da ake a cikin ƙasar ta Najeriya. Wannan lamari ya yi matuƙar farantawa al'umma lokacin da Dogo Gide ɗin ya fara fafatawa da 'yan bindiga daɗi waɗanda suka addabi ɓangaren yankin na Zamfara, wanda kuma ya ce dukkanin wani ɗan ta'adda ya kuka da kansa, Dogo Gide yana nan zuwa kansa. Hakika wannan kalamai na Dogo Gide sun yi matuƙar farantawa mutane, saboda ana ganin cewa yana da ƙarfi da dama a hannunsa ta yadda yake da makamai, muggan makamai, wajen ganin cewa ya hallaka 'yan ta'addan da yake ganin cewa sun kai ya hallaka su. Lalle babu shakka za mu iya cewa haɗuwar Dogo Gide da Bello Turji to fa faɗan ƙarshe ne. Masu sauraron mu na yau da kullum, sai ku ci kuma gaba da kasancewa a tare da mu don jin Dogo Gide za su haɗu da Bello Turji ne zai kawo ƙarshen Bello Turji, ko kuma Bello Turji zai kawo ƙarshen Dogo Gide. Ci gaba da kasancewa a tare da mu a tashar tamu, masu sauraron mu ne da kullum, Kannywood TV. A comment ɗinku da liking ɗinku yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran.